To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muka faro da ita. Kuma alhamdulillahi dai wannan tattaunawa za mu iya cewa ta fara yin naso a duba da yanayin yadda muke jin lalle fa an je Saudiya. Kuma gashi dai kusan yanayi ne ya sa aka tafi Saudiya ɗin. To amma dai za a iya cewa alhamdulillah a wasu ɓangarori, tunda dai ƙoƙarin da take kullum ta ɗora wa'innan yara a kan tarbiyya madaidaiciya, duk da dai su iyayen fa ba sa so ko kaɗan a yi wa su waɗannan yara faɗa. To amma dai wannan baiwar Allah ta yi amfani da hikimomi kamar yadda misali ta koya a wato ɓangaren karatuttukanta daban-daban take koyar da waɗannan yara, kuma iyayen suna jin daɗi. Ta gaya mana yadda kusan ta ce dukkanin gidaje da ta je na 'yan uwa sai ya kasance abokanan aiki, ma'ana dai waɗanda suke aiki aikatau kenan a waɗannan gidaje, sai su rinƙa tambayar ta cewar mijin madam ba ki da damuwa da shi, ma'ana dai a lokacin kamar akwai wani abu wanda ba su fito sun buɗa mata ba. Ta ce to sai ya kasance ashe ita wannan baiwar Allah tana da CCTV, kuma dukkanin mu'amalar ita wannan baiwar Allah da muke tare da ita, ita wancan wato mai gida madan kenan, tana bibiya a lokacin da ita wannan baiwar Allah ba ma ta sani ba. A ƙarshe mun tsaya a gurin da ta ce sun je garin wato iyayen ita wannan madan, wato uwar ɗakinta. Sai ya kasance ta ce ta kwanta kenan, ita uwar ɗakin tata ta ce ta fito. Kuma sai ita mahaifiyar uwar ɗakin tata take tambayar ta cewar ya za a yi ta fito babu hijabi, ma'ana dai bata sa a baya ba, doguwar riga. Ta ce ai ta yarda da ita wannan baiwar Allah. Ta ce to sai abin ya ƙara bata mamaki irin kalaman da ake faɗa. Bata gane abin da mahaifiyar ita wannan baiwar Allah ta faɗa ba, sannan ita ma bata gane abin da uwar ɗakin tata ta faɗa ba. Wanda a nan ne muka tsaya gurin da take gaya mana cewar ita wannan babbar yarinya a gidan, wato 'yarsu Dim kenan, ta gaya mata cewar ai dama da aka ce za a kawo 'yar Najeriya, wato mahaifiyar Dim ɗin sa hannu ta yi aka take cewa kai canta, domin dai kusan ta ce mata duk kusan abubuwa marasa kyau ana samu daga wasu daga cikin 'yan Najeriya da suke zuwa aiki. Wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 5 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 6. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 6.
Yawwa, barka dai.
To mun tsaya a gurin da kika ce wancan yarinya Dim kenan, bisa yadda kuka saba, ta fara gaya miki wancan abubuwa da cewar ai dama dukkanin waɗanda aka ce za a kawo su daga Najeriya, kamar yadda mahaifiyarta take faɗa cewar akwai ƙalubale ga wasunsu waɗanda ake kawo su, wanda muka tsaya a nan. Menene ta ƙarisa da ce miki?
Sai nake ta kai canta an kawo mata ɗan Najeriya, za a kawo mata 'yan Najeriya, to 'yan Najeriya me da mu? Ta ce gaskiya mamansu ba ta son 'yan Najeriya.
Ita Dim ta ce?
Eh, saboda an taɓa kawo musu da sata, tunda ita ba za ta fuskanci wannan matsalar dai da ake gaya min ba, ba ta tunkaro ta ba. Kawai abin da ta sani dai ta gaya min sata.
To
ni kuma dama tunda na fara aiki a cikin gidan nan, idan na zo wanki a cikin aljihu, dama tana cewa ki duba aljihun, dama ni bana ce mata madam, mama nake ce mata. Shi kuma in ce mishi baba. Kamar yadda a ƙa'ida haka na ga 'ya'yan suna cewa baba da mama. Ni ma kuma nake ce mata baba da in ce mata mama, in ce mishi baba. Duba da koda za ta girme ni da shekarun da kaɗan ne.
Ita matar gidan.
Eh, amma mama nake ce mata. Mahaifiyarta kuma mama Kabira. Ita kuma mama Sagira.
Mama babba kenan.
Ita kuma mama Sagira.
Saboda akwai wani abu mindil, wani ya ake ce mashi, ban san sunansa ba, mindil.
Da Hausa?
Eh.
Su ne suke ce mashi mindil ɗin?
Mindil da Larabci.
To.
Wannan tishu sunansa, eh.
To,
Sai ta ce in duba aljihun baba da yara, saboda a ƙa'ida su idan an je gidan abinci aka ci abinci aka wanke hannu, sukan sa shi su goge danshin. Duk dai da akwai na'urar da take goge, amma dai ana yawan amfani da shi, sai su sa aljihunsu. To ni da ban sani ba, na zo wanki na wanke, sai ka ga ya zama da ke injin wanki ne gaba ɗaya ya yi wani gari, ya lalata Sauran kayayyakin da ma ba farare ba, ya ɓata su haka, ya yi zare-zare.
aljihu ɗin. Amma har shi kayan mai gidan kina ke kike wankewa?
Duka.
Duka kayan gidan?
Duka kayan. Sai ta ce da ni in dinga wannan. To in na zo cire mindil, wani ban nakan ga har da kuɗi.
Dinga dubawa. To.
Haka zan sako in ce mata, "Mama, ga kuɗi a aljihun baba da zan yi wanki." Ta ce to gashi. Daga nan shine suka ƙara jana, suka ƙara ƙaunata da saboda akasarin masu wankin.
Sai ki miƙa mata.
Su wannan ai bonanza ce. In dai ka gani kawai sai dai ka je kai sama da shi cikin kayanka.
Sama da faɗi kawai.
Eh. Saboda na je gidajen da daga kawai su munna suke ma sun yi tsintuwa.
In Tsuntuwa suke.
Eh.
To ai sata ce wannan ko?
To, Wallahi akwai lokacin da ni aiki ya manya kawai na dinga tara kuɗi, na dinga tara shi a gefe. Hatta hau benen ta ga kuɗi a tare ba ta san me ba, sai da na gama tarawa.
Eh, a kayayyaki ɗin.
Sun yawa. Eh, sai na je na kai. Sai ta ce ga kuɗi. Ta ce a tafan wallahi su ba kuɗin su ba ne. Na fashe da kuka, ina na rantse da Allah da Annabi ba na ba ne.
Ta ce ba nasu ba ne, kuɗin da yawa.
Da yawa. Ta ce su kuɗin su a banki yake, ba kuɗin su ba ne. Saboda na daɗe sun kai wata ina ajiye sun, na gani in cire in ajiye.
To wanki ne da yawa kike tarawa.
A'a, idan ne wankin, saboda bene fa hawa uku a can fa inda injin wankin yake. To ta za a duk ran da za ka yi wanki sai ka sako bene na ƙasa ka je ga kuɗi.
Sai kike tarawa a can sama.
Nake ajiye a wajen. To shi da sai Eh, na sa kuka na ce ni ba kuɗi na ba ne, tana na ne, na ce wallahi ni ba kuɗi na ba ne.
Sai da suka taru.
Sai ta ce tsaya, ba abin tashin hankali ba ne ba, ya akai? Na ce ba ke kika ce in dinga duba mindil ba ina cire aljihu? To shine ina ganin kuɗi ina tara ina ajiyewa, shine suka taru har da ma azurfa ga ta nan. Yana duba ice ƙwarai kuwa na azurfa shi ce.
Ya ce.
Wallahi suka ɗaga min hannu suka ce kois.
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 Kois. Eh, muna tare da ke.
Abin ya burge su sosai wallahi. In ta ban salari na ba a kicin nake ajiye shi.
To.
Ba ruwa na.
Sai ki ajiye a kicin.
Ke wai kuɗi kika zo nema Saudiya ko me kika zo yi?
Ta ce miki?
Salarin naki ma a wulakance, inda ina da manyan yara kin isa ma ki aje kuɗin nan?
Ta ce miki?
Eh, da ta ga dai ba haza sai ta ɗau jaka ta ban jaka ma na saka kuɗin sai in batta a nan ƙasa. Matan nan daga dai ba haza shike da sai suka ce to shikenan a dinga tura min a banki tunda dai wulaƙanta kuɗi ne da ni.
Kina wulaƙanta kuɗi.
To ni da
Ke me yasa kike barin kuɗin a gurin?
Ni dama ga yunwan Najeriya.
A'a, to ke da kika je
An je an samu ni kuɗin kawai ma sai ya zama na
To ke da kika je ni ma talauci ki kamar yadda kike faɗa ban san faɗa kika ce ke ga abin da ya kai ki kuma sai a baki kuɗi ki wulaƙanta?
To ai ni kawai na samu dajaja, na samu halif, na samu laban.
Da kin samu kaza Naman kaji kin kwasa.
Ga tufa. Wallahi al'azim.
Kin yi kiba.
Abin da na ga ba kowa ne zai yadda da abin da na faɗa ba sai waɗanda iyayena da muke video call da su. Wallahi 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 nake gaya maka gidan da nake ciki a Saudiya wallahi ya fi gidan gwamnan Kano.
Gidan?
Wallahi uncle ya fi. Saboda masu kuɗi ne mashahurai na fitar hankali wallahi. To kawai sai ya zamana ni to mu a nan in ka samu kuɗin me za ka yi da shi, ba ci za ka yi ba.
To ke kuɗin ba kya aika da shi gida ne?
Ai da gabaya sai ta zo min da tunanin cewa to wannan kuɗin ya kamata a dinga ajiye miki a banki.
A banki.
Ta gaya min to shine daga nan sai sun bani dama ai. Ka gani ni zan ba ma fita fa, muna cikin gida, ina na san ma ina bankin yake, amma da ta ban wannan damar sai na ce to alhamdulillah.
Ita ta buɗe miki bankin?
A'a, kawai za a ce zan ba da kuɗi a akawunt ɗin wanda za a turo daga nan gidan namu, zan ce to gashi a turo.
Daga nan Najeriya kenan.
Eh, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza.
Su za su turo ko ke za ki tura?
Su za su je su tura, ban san ma ake ba, kawai ni dai account number.
Number account za ki ba su.
Zan bada. To haka muka dinga yi da su, sai kuma ina tara wasu.
Wajena saboda
To sai ya zama dai kuɗi dai sun samu gata inda za a tura su.
Kuɗi sun samu gata.
Ke ce tunda ke da kika samu naman kaji da laban ko sai ya zama kin gaza ganewa, kin ruɗe, duk wannan talaucin da kike magana yanzu babu.
Babu shi, kuɗin ma an bani, wai na tunanin to ya za a yi da shi.
Ya zaki da shi?
Ni to kaga ba ƙasa ta bace, bare in taka in je banki. Ko ba haka bane ba, ya zan yi da su? Wa zan bayar in ce a kawo wani a gida?
Lokacin ke gaba ɗaya baki san ya zaki da wannan kuɗi Sai su ne ma suka nuna miki.
To saboda Allah. Sai su ne sai suka ce da ni ai ga yanda za a yi, na ce to shikenan. Wasu sa min su a tunanin su a bankin su, ni kuma naga to idan har za a sa a banki na, to zan iya bada bankin wani a nan gida domin waɗanda nake so a yi ma alkhairi a sa. Su ai a banki na suke magana a sa.
To.
Sai na ce ba a banki na za a saka.
A bankin wani da yake Najeriya.
A dinga siya min kadara. Kaga yana da amfani.
Ki ce kafin ki dawo kin tara kadara kenan. A to mun ji yadda kin ce wancan maganar na 'yan Najeriya. Kusan kamar ita matar gidan ba ta son 'yan Najeriya. Ta gaya miki ne dalili wata ran kun taɓa hira da ita?
Ai sai matar nan sai na zama kamar 'yan uwarta, ta saki jiki da ni. Bayan duk wahalhalun da na sha da su ɗin nan kuma aka zo duk sai Allah ya kali ɗifi ya wuce. Har da kanta take faɗa, ta ce har addu'a ce. Ta yi addu'a ta roƙi Allah ya kawo mata wacce za ta zama alkhairi a tare da ita game da mai aikinta. Ta ce sai gashi Allah ya kawo minki. Kin zama rahama a tare da ni.
Take gaya miki.
Take gaya min, duk fa bata gayan abin da yake kunshe ɗin nan ba.
Wancan cewa da mijin madam ba matsala da wa'incan su 'yan uwanki masu aiki na wasu gidaje suke gaya miki.
To ita dalilin da yasa ta faɗi haka. To wasu abubuwa na gani wanda ni gaskiya a mu musuluncinmu na nan 'yan Najeriya, ko ba haka bane ba, ko in ce jihar mu mai albarka, gaskiya mu ba irin wannan abin ya zama kawai abu ne ba wanda ruhi zai iya ɗaukansa ba.
Wani irin abu ne?
Yanzu alal misali, duk abin da mutumin nan yake so zai ce ni zan bashi. Ni a tunanina kamar idan kana da mai aiki haka, za ta yi maka wasu ayyuka, amma abin da ya danganci aikin mijinka ai ba za ka ce ba.
Kamar ɓangaren kai masa abinci, kai masa wancan, kai masa wancan.
To ta inda suka ka barakar da har aka samu baraka tsakanin mazajensu da masu aiki kenan.
To a ce mai aiki ita ce za ta yi ma miji komai.
Sai ya ce wance ba ni ruwa. Idan na ebo ruwan ne kuma ga su fa a zaune shi da ita, sai in tsallake shi sai in ce in goma mama ba shi.
Sai ki ba mama.
Sai wani abin sai ta ji daɗin sa a ranta. Ba ni kaza, duk abin da zai ce in kawo ba zan kin ba, zan kawo, amma ba zan ba shi hannu da hannu ba. Zan wannan idan ya ci in yanka mishi tufa ko in yanka mishi mangwaro, wallahi ba zan yanka ba. Zan sa a plate in ɗauko wuƙa sai in kawo mata in ce in goma mai yanka mishi.
To.
Wata rana
ba kya gudun su ce to lalle ba kya musu aikin da ya kamata ko shi ya ce?
Ni kawai a tsaye nake akan aƙidata.
A tsaye nake haka.
Ba ni da tsoro, ban ƙi ba ma in ayi uwar watsa ma in tafi ƙasata.
To tunda lokacin kin ci kaji kin ƙoshi ba.
Wannan yunwar ta Najeriya duk ta tafi.
To.
Ni ma daidai nake da su. Saboda haka.
Kin ce akwai wata rana.
Eh, akwai wata rana dama shi yana zuwa irin ball ɗin na haka.
Eh, in ba shi da aiki kenan ko idan ya dawo.
Idan ya dawo. To saboda haka su ni nake wanke kayan su duka in wanke su in goge. A'a. Sai na ga wata aƙida wadda ni a rayuwa na bata min ba. Wancan miƙo min kaza, abinda na ga shari'a bata haramta ba zan miƙa mishi, amma wanda shari'a ta haramta ba zan ba.
Haka.
Wai in miƙo mishi gajeren wandonsa. Ne mishi banza, ban kula shi ba.
Kika ki miƙo masa.
Aiki akwai ya tafi yana bala'i yana masifa. Yana gaya matar tasa. Kaza da kaza da kaza. Sai ta zo tana min tsawa.
Ta zo ta nemi ki tsawa.
Yaya ki dinga raina mijina ya ce ki kaza. Biyan ki fa muke kuɗin nan fa.
Take gaya miki.
Biyan ki fa muke yi fa. Saboda haka har a saki abu ki ce ba za ki ba, na ce kasan billahi azim. Duk abin da kuka sani wanda na ga cewa ni a al'adata ya halatta na yi zan yi, amma wanda al'adata ba ta halatta in yi ba wallahi ba zan.
Al'ada ko musulunci?
Ai musuluncin ma. Ka gane akwai al'ada.
Tunda watakila ke idan kika ce musu al'adan ma watakila sai ba za su ce ba su san al'adar take ba, amma kin ga abin da musulunci ya haramta to a tsaya a doron musulunci.
Yawwa, nuna musu mu a namu musuluncin haka nake yawan kawo musu. A Najeriya mu ba haka muke yi ba, haka nake gaya musu in aka zo abin da naga cewar hankali na ba zai ɗauke shi.
To ya ka ƙara ki? Na ce haba mama. Na ce ke ce matarsa, kuma dukkan abin da yake akwai abin da ya halatta ni in mashi a matsayina na mai muku hidima, mai muku aiki. Amma akwai abin da bai halatta in mishi ba. Matarsa ce ta halatta ta yi mishi. Ga abin da ya ce in miƙo masa, in kai mishi ɗaki ya sa.
To.
Ni wallahi gaskiya a nawa musulunci ni ba zan iya haka ba, amma idan kun ga cewa lallai sai na yi, ku bani passport ɗina.
Kika ce mata?
Eh, kawai.
Kin shirya gudu kenan.
Eh, in tafi ƙasata.
Lallai kin cikin ƙoshi.
Ba zan iya ba. Sai ta ce ba komai. In yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri.
To.
Ta ji daɗin wannan abin da ne. Ta je ta balbale shi da masifa, ta ce kai ya ƙara ji an ɗauko masa.
Ta ce miki?
In ba zai ɗauka ba i bari, su fa ba sa aiki, su fa mata. Ba sa yi, ba za su yi ba.
Su ba za su yi aiki Kuma ba su da kunyan su ma mazajen su faɗa?
Sai dai mai aiki ta yi. Kwarai kuwa, masifa take mishi kan jiki kan ƙarfi, tunda ni na ce ba zan ba. To ita ma ba za ta yi ba, ta ce in ba zai ɗauka ba ya bar shi.
Eh. Ta gaya masa haka.
Wallahi har na bar ƙasar na abin da ya faru kenan, bai ƙara ci an ɗauko mishi ba. Na ce ai rainin hankali ne. Mu a ba yadda za a yi a ce mu dai a yanda muke a namu musulunci, wai ka ce da mai aiki wai ta ɗauko wa mijinka, ta ɗauko ɗan kamfai ta kai masa, mu a aƙidan mu.
A musulunci.
A namu musuluncin namu.
Eh.
Ba haka muke ba. Ba ma aikata haka ba za mu yi.
Kuma to a nan kin fuskanci dalilan da dama yasa ake ta miki wancan maganan tsakaninki da mijin kenan?
Eh. Duk ba a zo wannan guri ba.
To.
Duk ba a zo wannan guri ba.
To mu je.
Ni dai ina ka cewa dukkan wata barakar da take shigowa tana da sila. Ya za a ka ce kawo kaza, kawo kaza, komai mace ta sakarwa mai aiki ragama, to fa dole fa akwai wata baraka da za ta iya shigowa cikin ta, ko ba haka ba? Su ne suka ba da wannan ƙofar, ba na abu ba. Amma ni da aka canye na ce ba zan yi ba, wani abu ya shigo tsakani, bai shigo ba.
To mu je zuwa. Sai me ya faru?
To saboda haka ana nan tafi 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 tafi, sai wata baiwar Allah ta zo, 'yar Ghana ce, ba musulma ba ce ba. Da ta zo gida, to ba ta da rufi. Sai ta kwashe duk take gaya min.
Ma'ana ba ta da rufi, ma'ana sirri.
Ba ta da rufi. Eh, kwana suka zo yi da ita, kuma ita mai aikin uwar wadda nake ma aikin ci.
To.
Sai ta zo. Kwana suka da suka kwana sai Ba musulma ba ce ba.
Musulma ce ita? To.
Sai take cewa mijin madan ba matsala, na ce dakata. Matsala, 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 matsala.
Da da larabcin ake.
Kowa yana Da larabci duk muke magana. Na ce ni ban fuskanci wai mecece matsalar nan da ake faɗa, sai ta kwashe komi da komi ta gaya min. Na ce to ni tun da nake ban taɓa ganin makamancin wannan a tare da shi ba. Bai taɓa nuna min ba. Suka ce to ai kuwa wannan matsalar har sai da ta raba aurensu da shi da ita.
Ita matarsa, madan kenan.
matar, eh. Da ta raba auren shine silar da ta tafi gidansu. To wannan silar da ta tafi gidansu shine dalilin da aka daidaita auren, kuma da aka daidaita auren aka samo mata 'yar aiki, ni kuma na kasance ni ce 'yar aikin.
Bayan ta dawo kenan.
Wannan ita ce matsalar, shi isa in ka kula.
Tunda kafin ta tafi, ai kafin ta je gidansu ta kasance da wasu 'yan aikin. Kuma waɗancan 'yan aikin su ne wannan matsala ta kasance da su.
Eh, to kaga abin da nake gaya maka din cewar a baya ai na ce da suka ɗauko ni ba gidansu suka kani ba. Ashe daga yajin nan, daga wannan mutuwar auren da aka yi, aka mai da auren, to kawai ni kuma aka ɗauko ni da ni aka dawo wannan gidan.
Da ke aka dawo.
Eh.
To.
To shine har take gaya min cewar gashi akwai wani abu da ya burge ni. Ka gane? 'Yan Najeriya nan da ake faɗan 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya.
Haka.
Ba mu ne ba.
Ba ku ne me ba?
Ba Hausa Fulani ba ne ba. Waɗanda suke samun problem ɗin da su.
To su wane ne?
Hausa Fulani ba ne.
Su wane ne?
Ba ana cewa nan arewa ba ce da 'yan kudu haka?
Eh.
To sun fi samun wannan problem ɗin da 'yan kudu. Saboda abin da ya faru, na je gidan iyayenta kuma sai aka ɗauko musu mai aiki wadda ta kasance 'yan Najeriya ce.
Eh, amma 'yar ina? 'Yar kuɗin?
Eh, sai suka ga har shigar da ta yi ma da yanayin gashin nata, ta sa ɗan siket haka ta yi me, sai suka kira mu gaba ɗaya. Suka ce a'a, Najeriya, Najeriya.
To.
Suka nuna, suka nuna ta. To yaya aka yi haka? Ke Najeriya, ita Najeriya. Sai na ce to ai Najeriyan tamu, na musu gwari-gwari yadda za su fahimta.
Haka.
Sai na ce akwai kudu, akwai arewa.
To aka tsarin mu 'yan arewa ɗin nan.
Baki kawo musu misalin wataƙila da Saudiyar ba? Su ma wataƙila suna da wannan ɓangare-ɓangare ɗin?
Ai ba a zo wannan ba.
To.
Na ce musu ai dalili kuna magana akan kun ganta ɗabi'anta daban. Ni ma kuma ɗabi'a na daban. Kuma an kira mu Najeriya. Na ce to ai Najeriya ɗin ƙwaya ɗaya ce, amma kuma ai an kasa ta kashi-kashi.
To.
Akwai arewa.
To.
Akwai kudu. To mu 'yan arewa ne. Na ce arewa, na lissafa musu, na ce mu ne waɗanda muke kaza, muke kaza, muke kaza, muke kaza, mun riƙe aƙida kaza, mun yi kaza, nake gaya musu daga Alƙur'ani har izuwa hadis da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ne musu suka fahimta sosai sosai. Na ce to saboda haka sai zamana aƙidar kowa daban-daban. Mu aƙidar mu mun tafi akan tafarkin sunnar Annabi.
Musulunci.
Ba ma tsiraici. Ita ma musulma ce.
Ita ma wancan ɗin?
Musulma Eh, amma ba za ka ce musulma ba ce ba.
ce.
To wannan gida da suke min wannan tambaya. Saboda su 'yan Najeriya da aka kawo masa sun ga cewar dai ni Bafulatana ce. Ita kuma ƙabila ce.
Haka, amma dai musulma ce.
Musulma ce. To amma kuma kowanne da irin wannan ɗinsa.
Ɗabi'arsa.
Ɗabi'arsa kowanne za Alhamdulillahi.
ko al'adarsa.
To sai ne musu bambanci ne, na gaya musu dalla dalla, ne gaya musu har sai da suka fahimta.
Hausa Hausa.
Alhamdulillah suka gane. Sai suke mamakin abin.
To a ƙarshe tunda sun fahimci tsakaninku kamar 'yar wasu ɓangarori ne daban-daban a Najeriya ɗin, me suka ce?
To a nan suka fuskanci ita wacce da take cewa kai canta kai canta an kawo mata 'yan Najeriya, a nan ta gane ai Najeriya ɗin hawa-hawa ce. Ƙabila ƙabila ne.
To.
Aƙida aƙida ne, sannan kuma me ake cewa? Kowa da irin aƙidar ce dai da Jinsi, da al'ada.
al'ada.
Al'ada nake so in ci. To anan suka fahimci komi, suka bambanta komai, suka san cewar 'yan Najeriya ma da suke kushiya suke cewa kaza kaza kaza, mu kaga mu bamu waye da mu je mu aiki ba. 'Yan arewa ba su waye ba.
To.
Da su je su yi aiki.
Sai daga baya.
Sai daga baya duk wanda zaka ga an kai shi, zaka ga cewa ɗan Najeriya ba wai Bahaushe ne yake zuwa yi wannan aikin ba. 'Yan kudu ne suke zuwa, amma mu bamu waye da mi ba.
To.
Kuma 'yan Ghana ma duk irin jinsin fatan mu ɗaya, su ma duk sai ake musu kallon 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya.
Yawwa, kuma zaka ga cewa su ba komai bane a wajensu.
Wasu abubuwan da za su yi.
Abubuwan da Allah ya haramta ice me ice me, kuma suna musulman ba nawa bane ba tare da su. Za su
Amma dai kina ganin ke wato 'yan Najeriya 'yan arewa suna da wannan kawaici din da kuma taka tsantsan na kula da addininsu da al'adarsu.
Sosai, don ni duk a waɗanda na gani a 'yan Najeriya ɗin, 'yan nan ɗin, akasarin ɗinsu gaskiya suna bin dokar aƙidan musulunci. Amma fa mu ma ɗin fa a 'yan nan ɗin akwai wanda suka je suka yi ba daidai ba.
To.
Suka je suka yi abin da ma har ƙwara ma wanda ba musulmin ba ya aikata.
Subhanallah.
Ka fahimta?
Haka.
To kaga irin wannan su suke zuban ma da Najeriya mutunci, a dinga cewa Najeriya kaza kaza, Najeriya kaza da kaza. To bayan ina tare da wannan baiwar Allah, alhamdulillah.
Kun je unguwa.
Eh, muna jin Eh.
Tunda kun je garin su ne. Su a wani gari suke nema?
Suna wai wani gari Dammam.
Dammam. Shine garin iyayen ita madan.
Eh, Dammam. Amma Dammam ɗin nan ni a yadda nake ji ana faɗan kamar a wajejen irin dai garuruwan Maka ne.
To.
Haka dai nake ji.
To.
Tunda ni ba yawo muke ballanta na musan meme, amma a yanda dai nake ji ana faɗa. Kuma abin da ya kai mu garin ba na abu ne ba, ita wannan mahaifiya tata, mahaifiyan nan tata dukan masu aiki take.
To.
Azabtar da su take, wulaƙanta su take, ta musu horon yunwa.
Subhanallah.
To sai zamana duk sai suka gudu. Gida ya zama ba arziki, gida ya zama gashi ita tsohuwa ce, mijinta tsoho ne, gashi babban gida. Ga da ɗanta saurayi da kuma ɗanta mai aure duk a cikin gidan da surukar shi. Gashi dai gida ya zama na kuma wannan gida ana ake ɗaukar littattafai da hadisai na Gidan malamai ne.
Kin ce gidan malamai ne.
Yana buƙatar mai aiki. Gida ya zama babu mai aiki, gida ya zama a ƙazance.
To ke an kai ki ne domin ki aiki a gidan?
Ina gidan yatta ta sai na ji suna magana a waya, ba ta aikin san mai aiki na ba ta da matsala. Tana da haƙuri, za ta zauna.
To.
To daga nan na ji wata kifiyar baƙin ciki ta soki ƙahon zuciyata, na ce zamana a Saudiya ya zo ƙarshe kenan.
Daga wannan maganan?
Maganar kawai da ta faɗa, saboda matan nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tana masifa tashi sama, tana tsawa haka da Da ido na kan Faɗa take wa masu aikin, daga nan ka ji duka.
In tana magana.
Idona ya gwada min, na gani ba ɗaya ba ba biyu ba.